ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na Annur da ke nan cikin garin Abuja a wannan yammaci na Laraba, daren Alhamis. Yau muna 20 ga watan Sha'ban, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1443, wanda kuma yake daidai da 23 ga watan uku, miladiya ta 2022. A jiya zaman da muka yi na kimanin awa ɗaya, mun fara magana tattaunawa akan hadisin Ka'ab ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, wanda malaman hadisai da dama suka ruwaito shi a cikin littattafansu, kamar Imam Ahmad da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Abi Shayba da malamai da dama waɗanda suka ruwaito wannan hadisi, inda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa: ma dhi'bani ja'i'ani ursila fi ghanamin bi afsada laha min hirs al-mar'i 'ala al-mali wash-sharaf li dinihi. Wato kirkeci guda biyu da za a sake su cikin garken dabbobi, barnarsu ba ta kai barnar da kwaɗayin tara dukiya da kuma kwaɗayin neman ɗaukaka ko matsayi da yake yi wa addinin musulmi ba. Mun tattauna akan ɓangare na farko daga cikin waɗannan abubuwa guda biyu da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa, kuma ya danganta barnarsu da barnar kyarkeci guda biyu da zai shiga cikin garken dabbobi, shine kwaɗayin tara dukiya ta kowace hanya, ko ma ta hanyar halal, amma kuma mutum ya ƙi ciyar da ita inda ya dace ko ya sanya ta inda Allah subhanahu wata'ala ya umarni. Bangare na biyu shine alhirsu ala sharaf, kwaɗayin neman ɗaukaka, neman matsayi. Wannan shi ma abu ne wanda yake cutar da addinin musulmi fiye da yadda waɗannan kyarkeci guda biyu suke barna idan sun shiga garken dabbobi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana wannan saboda haɗarin da yake tattare da shi. Kusan haɗarin wannan ma ya fi haɗarin kwaɗayin wato tara dukiya, saboda dukiya ana iya sakinta don a samu matsayi, akan saki dukiya don a samu matsayi. Saboda haɗarinsa ya fi haɗarin ma tara dukiya, saboda lamarinsa yana da wahala. Akan iya gujewa tara dukiya da kwaɗayin haɗamar tara dukiya, amma a kasa gujewa neman matsayi da ɗaukaka. Al'amarinsa yana da wahala, yana da tsauri. Matsayinsa ko kuma matsalarsa ba tana taƙaita ba ne a nan duniya kaɗai. Matsalar neman ɗaukaka da neman matsayi, matsalarsa tana shafar rayuwar mutum ta duniya da ta lahira duka. Ayat da muka ambata a jiya da ke cikin Suratul Qasas, wanda Allah subhanahu wata'ala ya dunkule labarin Fir'auna da na Qaruna a cikinta, tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal 'aqibatu lil muttaqin. Allah ce wannan ce gidan lahira, shine gidan lahira wanda muka sanya shi ga waɗanda ba sa neman wata ɗaukaka a bayan ƙasa ko barna. Allah ce kyakkyawan ƙarshe yana ga masu taƙawa. Da wahala ka ga mutumin da yake wato matsanancin kwaɗayin samun wani matsayi, matsayi na shugabanci, na iko a cikin al'umma, da wahala ka samu cewa ya kai ga wannan matsayin kuma ya samu dacewa.
Da har zai sanya burin abin a zansa, ya yi ta hankoran abin, to da wahala kuma ya samu dace. Wannan faɗar ma'aiki ce sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda cikin hadisin Abdurrahman ibn Samura, yana cikin sahihai, Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito. Ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya ce: ya Abdurrahman ibn Samura, la tas'al al-imara, fa innaka in utitaha an mas'alatin wukilta ilayha, wa in utitaha min ghairi mas'alatin u'inta 'alayha. Ce ya Abdurrahman ibn Samura, kada ka nemi shugabanci, kada ka nemi shugabanci, saboda in ka same shi ba ta hanyar ka nema ba, ko kuma in ka same shi ta hanyar ka nema sai a barka da shi, in kuma ka same shi ba ta hanyar da kai ta nema ba, to sai kaga Allah ya taimaka maka a kansa. Saboda haka yana daga cikin matsalar ta karkarewa wajen neman matsayi, idan mutum ya samu matsayi kuma Ubangiji subhanahu wataala ya ƙyale shi da wayansa, ya ƙyale shi da dabararsa, kuma ƙarshe al'amarin duk su caɓe, mutum ya rasa duniyar ya rasa lahira. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar da Imam Bukhari da Imam Ahmad da Nasa'i suka rawaito, Annabi yana cewa: innakum satahrisuna ala al-imara wa satakunu nadamatan yawm al-qiyamati, fa ni'matil murdi'a wa bi'satil fatima. Annabi ce za ku yi ta hankoran neman shugabanci, za ku yi ta hankoran neman shugabanci, wa satakunu nadamatan yawm al-qiyamah, amma za ta zama muku nadama ranar gobe kiyama. Fa ni'matil murdi'a, ci madalla da mai shayar wannan, tir kuma da mai yayi. Wato madalla da ita lokacin da ake cikinta aka samu wannan shugabanci, ake ta fantamawa, ake samun duniya, ake cin duniya tsinke. To madalla da wannan, mutum zai ji daɗi, zai yaba wa abin da yake ya samu na shugabanci, amma lokacin da ta zo yaye shi kuma zai sha wahala. Ce fa ni'matul murdi'a wa bi'satil fatima. Wato da sanda mutum yake cikinta tana shayar da shi madararta, to ya fi kowa jin daɗi, amma lokacin da ta zo yayi, aka zo yaye shi, to a lokacin zai ɗanɗana kuɗarsa. Lokacin da Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu ta'ala anhu ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, yana neman ya bashi shugabanci, ya bashi shugabanci. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce: ya Abu Dharr, innaka dha'if wa innaha amana wa innaha yawm al-qiyamati khizyun wa nadama illa man akhadhaha bihaqqiha wa adda alladhi alayhi fiha. Nabi ce: ya Abu Dharr, kana da rauni, shi kuma shugabanci ranar gobe kiyama taɓewa ce da nadama, sai ga wanda ya riƙe shugabancin nan da haƙƙinsa da gaskiya, ya kuma sauke nauyin da yake kansa. Kaga wannan, kamar yadda Imamun Nawawi alaihi rahmatullahi yake cewa, wannan hadisi tushi ne mai ƙarfi da yake nuna cewa bawa musulmi kada ya yi hankoran sai ya samu shugabanci, ya guje masa gwargwadon ikonsa, musamman ma idan ya san cewa yana da rauni da ba zai iya tsayawa da haƙoƙin wannan shugabanci ba. Al-Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi daga Abu Musa al-Ash'ari, Abdullah ibn Qais radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa mun je gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam mu uku, ni da wasu mutane guda biyu daga kabilata, kabilar al-Ash'ariyyin. Suka je gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ɗaya daga cikin mutanen nan biyu sai ce: ya Rasulullahi, a ba mu matsayi, a ba mu wani matsayi, mu a ba mu wani position a cikin tafiyar da ake. Manzo Allah ya ce, shi ma ɗayan ya faɗa haka. Sai Annabi ya ce: inna la nuwalli amrana, inna la nuwalli hadha man sa'alahu wala man Harisa alayhi. Wannan harka ta shugabanci ba ma ba da ita ga wanda ya nema ko ya nuna kwaɗayinsa. Saboda yana daga cikin barnar mutum ya yi hankoron samun matsayi ko ɗaukaka shi ne da wahala ya yi adalci, da wahala ya samu adalci.
Ta yaya zai samu adalci idan ya zanto Allah subhanahu wata'ala ya rabu da shi, idan ya zanto rabbul alamin takhalla anhu, Ubangiji ya ce ya je ya ji da kansa, ya iya wa kansa, ta yaya zai iya adalci? Shi yasa wani daga cikin magabata yake cewa ma harisa ahadun ala alwilayati fa'adala fiha. Da wahala ka samu wanda zai yi ta hankoran sai ya samu matsayi a bashi kuma ya adalci a ciki. Yazid ibn Abdullah ibn Mawhab al-Basri, ɗaya daga cikin malaman mutanen Basra masu ibada da gudun duniya, yake cewa man ahabba al-mala wa sharafa wa khafa ad-dawa'ir lam ya'dil. Duk mutumin da zai sa san duniya, san dukiya a zuciyarsa, ya so ɗaukaka, to wannan in ya samu matsayi zai riƙa jin tsoron kada a tsige shi daga kan wannan matsayi. To in ko yana jin tsoron tsigewa daga kan wannan matsayi, ba zai adalci ba. Inda zai ji tsoron za a tsige shi, za a sallame shi daga matsayin da ya samu, yana jin wannan tsoron, to ba zai taɓa tabbatar da adalci ba. Shi yasa almajirin Saraja Ibn Salama yake cewa sun riƙa zuwa suna tsoratar da shi. Shi wannan Yazid ibn Abdullahi ibn Mawhab a lokacin yana alƙalanci a Falasɗin, sai aka riƙa ba shi tsoro akan cewa in ya ci gaba da yin alƙalancin nan bisa yadda yake yi ɗin nan da adalci, to za a tsige shi, domin yana tabo sama da abin nan, sama da kara. Sai yake ce musu: alaysa fi Zaita khubzun wa zait? Ƙauyensu shine Zaita. Yace in an tsige ni a ƙauyen mu Zaita babu gurasa da mai? Sa'arju ilai, sai koma can. Ma'ana ba abincin da zan ci a can ko da gurasa ne da mai, to ba zan ji tsoro ba, don rashin dan jin tsoron zai hana ni yin adalci. Saboda haka duk mutumin da zai sa san shugabanci a zuciyarsa, to in ya samu shugabanci kuma zai sanya tsoron a tsige shi, wannan kuma zai hana shi yin adalci. In ya rasa adalci kuma, to ya rasa rabauta kenan har duniya da lahira. Shi yasa Yahya ibn Mu'az yake cewa la yuflihu man shamamta ra'ihatar ri'asata min. Duk mutumin da ka shaƙi ƙanshin san matsayi, san shugabanci a wajensa, to wannan mutum ba zai rabauta ba. Yana daga cikin mummunan tasirin da irin wannan kwaɗayin san matsayi yake jawo wa mai shi. Zai sa masa in ya samu matsayi, duk wani abin da zai yi kuma zai so ya ga ana yaba masa, zai so ya ga ana rubutawa, ana yaɗawa, ana shirye-shirye a gidajen talabijin da rediyo, ana faɗar irin abubuwan da ya yi. Zai so haka. In ma ba a yi masa haka ba, to zai ƙoƙarin ya cutar da wasu waɗanda yake ganin su suka hana ko kuma su ya kamata su yi ba su ba, zai cutar da su. Wannan yana daga cikin abin da Ibn Rajab al-Hanbali cikin sharhin wannan hadisi da yake ishara zuwa gare shi. Ce za ka ga wanda yake son matsayi da ɗaukaka yana son idan ya yi wasu ayyuka a yaba masa akan ayyukansa. Zai nemi mutane lalle su yi haka, kuma ma idan ba a yi ba, watakila ma ya cutar da wasu akan wannan. Ya ce watakila ma ka ga ya yi wani aiki a zahirinsa mai kyau ne, amma a ƙarƙashinsa akwai wata mummunar manufa, kuma ya riƙa yi wa mutane dodorido da haka. Yana son lalle lalle kuma su fito su yaba ma wannan aiki nasa. Wannan ya shiga ƙarƙashin faɗar Allah subhanahu wata'ala: la tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu fala tahsabannahum bimafazatin min al'adabi wa lahum 'adhabun alim. Allah ce kada ka taɓa jin tsammanin waɗanda suke farin ciki abin da suka aikata, suke farin ciki suna fariya da shi, ko kuma ma suke so a riƙa yaba musu da abin da ma ba su yi ba. Allah ce kada ka yi tsammanin waɗannan za su kuɓuta daga azabar Allah, suna da azaba mai raɗaɗi. Neman sai an yaba, an kwarzanta yayin da mutum ya yi wani aiki, haƙƙin Allah ne. Shi ake so a yaba masa duk sanda aka ci wata ni'ima ta shi, ce alhamdulillah, yabo da godiya da kirari su tabbata ga Allah. Shi yasa zaka ga Shugabanninmu na shari'a a tarihinmu na musulunci sukan guje wa irin wannan, suna so idan suka yi abu to a bashi a rufe, ba su san cewa a fito a yi ta yayatawa, wane ya yi kaza, wane ya yi kaza, ba su cika san wannan ba, suna ƙin wannan. Suna cewa wannan a yi wa Allah godiya shi za a yi wa, ba don shi ba ba za mu iya yin wannan abu da muka yi ba. Umar ibn Abdulaziz, kowa ya san Umar ɗan Abdulaziz saboda adalcinsa, akan sa shi a cikin jerin gwanin halifofin annabi guda huɗu, ce al-khalifatul khamis. Umar ibn Abdulaziz alaihi rahmatullah ya sa an rubuta takarda a je a karanta ta a gurin aikin hajji, lokacin da duk al'umma ko al'ummu sun zo daban-daban na ƙasashen musulmi da suke ƙarƙashin shugabancinsa, a je a karanta musu. A ciki a ce ya yi umarni a kyautata musu a matsayinsu na talakawansa, a kyautata musu, sannan duk wani wanda aka zalunta a mayar masa da abin da aka zalunce shi, a nemo masa haƙƙinsa. A cikin wannan takardar da ya rubuta su yake cewa wala tahmadu ala zalika kullihi illa Allah. Duk wannan abin da kuka ji na faɗa, kada ku gode wa kowa a kansa, ku gode wa Allah. Ce fa innahu law wakalani ila nafsi kuntu ka ghairi, da ya bar ni da kaina ni ma da kamar sauran nake. Wannan taimako ne na Allah, saboda haka shi za ku yi wa godiya. Akwai hikayar mashhuriya wadda Ibn Abdul Hakam al-Misri a cikin littafinsa Sirat Umar ibn Abdul Aziz ala ma rawahu al-Imam Malik ibn Anas wa ashabuhu, a cikin wannan littafi ya ambaci wannan kissa ta Umar ibn Abdul Aziz. Wata mata da aka mutu, a mijinta ya mutu ya barta da marayu 'yan mata guda biyar. Ta zo gurin Umar ibn Abdul Aziz ta koka masa matsancin rayuwa da take ciki da buƙatar ya taimaka. Saboda haka sai ya ce ya sunan ta farko? Ce sunanta wance. Ya ce to mun yanka mata abu kaza duk wata. Ya sunan ta biyu? Sunanta wance. Mun yanka mata abu kaza duk wata. Ya ta uku? Ya ta huɗu? Tana ta faɗa sunayensu, yana rubuta abin da za su riƙa karɓa duk wata. Da ya zo ta biyar, da ta zo, ya zo ta biyar, a da ya zo ta huɗu, da ta zo ta huɗu ta ambaci sunanta, ya ce to mun ba ta kaza. Sai ta yi ihu ta ce muna godiya, Allah ya saka maka da alkhairi, kaza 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 kaza, ta yi ta ba masa. Sai ce to waɗannan hudun su taimaka ta biyar ɗin. Ya ce mun taimaka ma hudun lokacin da kike yi wa wanda yake da wannan ihsanin godiya, shine Allah. To amma yanzu tun da kin dawo kina gode ba wanda abin ba a hannun shi yake ba, to shikenan hudun su taimaka wa ta biyar. Sai ya dakatar da abin daga nan. Wannan ba komai ba ne saboda su abin da suka ɗauka, wannan shugabanci da Allah subhanahu wataala ya ba su wani haƙƙi ne ya ɗora a wuyansu, haƙƙi ne na su isar da saƙon Allah subhanahu wataala, su kiyaye dokokinsa, su kiyaye abubuwan da ya haramta musu, su mayar da haƙƙoƙi zuwa ga masu shi, su nemi yardarsa a cikin wannan. Saboda haka ba su da wani abu nasu, izza ta Allah ce yake ba da ita ga wanda ya ga dama. Saboda haka a kullum a tsorace suke yi na kasu gaza wajen sauke nauyin da yake kansu. Saboda haka waɗanda suke masoya Allah na gaske, na haƙiƙa, waɗanda suka yi zurfi a cikin san Allah, babbar manufarsu shine mutane su so Allah subhanahu wata'ala, su san Allah, su kaɗaita Allah da bauta. Ba sa son su ga cewa an riƙa gwama su da Ubangiji cikin wani al'amari nashi. Kullum suna so su ga cewa haƙoƙin Ubangiji sun taƙaita a kansa, mutane su girmama Allah subhanahu wata'ala, su so shi, su bauta masa shi kaɗai. Suna neman ladansu ne a gurin Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai. Ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu al-kitaba wal hukma wan nubuwwa thumma yaqulu lin-nasi kunu ibadan li min dunillah walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna al-kitaba wa bima kuntum tadrusun ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون.
Allah ce bai yiwuwa Allah subhanahu wata'ala ya ba ma wani littafi, ya bashi hukunci, ya bashi annabta, sannan ya riƙa cewa mutane ku zama bayina ba Allah ba, sai dai ku zama rabbaniyina, malamai na Allah, masu tarbiyyar mutane da abin da kuke karantarwa na littafi da kuma abin da kuke karanta ku kanku. Ba kuma zai umarce ku ku riƙi annabawa da mala'iku da annabawa ba a matsayin iyayen giji ba Allah ba. Aya amurukum bil kufri ba'da idh antum muslimun. Yanzu ya umarci ku da kafirci bayan kuna musulmi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda ya zo cikin Sahih Bukhari, hadisin Umar dan Khattab, yake cewa la taquruni kama atratin nasara Isa ibn Maryam, innama ana abdun faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Kada ku kuzuzuta ni kamar yadda nasara suka kuzuzuta Isa dan Maryam har suka kai shi ga matsayin allantaka ko dan Allah. Kar ku yi min haka, ni bawa ne, ku ce da ni bawan Allah manzansa. To haka nan duka khalifofin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da masoyansa da masu binsa da waɗanda suke kwatanta irin adalcinsa, haka suka rayu. Ba su rayu ba wajen kiran a girmama su su, sai dai a girmama Allah. Ba su kirayi mutane ba zuwa a kuzuzuta su a kamba masu, sai dai a kuzuzuta Allah a kamba mashi, a bauta wa Allah shi kaɗai, a taƙaita bauta gare shi. Suna ɗaukan shugabanci wani abu ne da Allah subhanahu wata'ala ya ba su, ya danka a hannunsu domin su nemi yardarsa da shi, domin su taimaka wa bayan Allah don su samu yardar Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka ne tsananin kwaɗayin san shugabanci, tsananin kwaɗayin san shugabanci da san mutum ya zama shine mai faɗa a ji, idan ya zanto kawai abin da mutum yake so shine ya ga yana sama da kowa, yana da isa, yana da faɗa a ji, abin da zai sa masa girman kai, ya sa wa mutane buƙatuwa zuwa gare shi, ya riƙa jin cewa kowa yana da buƙatarsa, ko dole mutane sai sun yi buƙata a wajensa, ya riƙa jin wannan. To babu shakka wannan ƙoƙarin cusa kai ne cikin haƙƙin rububiyya ta Ubangiji. Muzahama ce bi rububiyatillah. Ubangiji subhanahu wataala shine rabbul alamin, wanda buƙatun kowa yake a hannunsa, tun daga samuwarka daga babu, da ran da ya maka, samar da kai da ya sa maka rai, ya baka ci da sha, ya hore maka dukkan wata buƙatar ka ta rayuwa, ya zama shine rabbul alamin. Shi muke tsayawa gaba gare shi mu ce alhamdulillahi rabbil alamin, saboda wannan rububiyya. To yayin da wani zai tsayar da kansa a wannan matsayi, ya riƙa jin cewa dole mutane su buƙace shi, kuma sannan dole su ƙasƙantar da kai gaba gare shi, su nuna tsananin buƙatuwarsu gare shi, to a nan yana kokawa ne da Ubangiji cikin wannan haƙƙi na rububiyya ta shi. Yana so ya ce shi ma mutane suna da buƙatar sa kamar yadda suke buƙata zuwa ga Allah. Wasu ma sukan ƙoƙarin jefa mutane cikin buƙatar domin su dawo su ƙasƙantar da kai gaba gare su, su nuna neman taimakonsu. Wanda kuma wannan attadarru, ƙasƙantar da kai, haƙƙin Allah ne, shi kaɗai ake ƙasƙantarwa da kai ana nema a wajensa. Walaƙad arsalna ila umamin min qablik fa akhadnahum bil ba'sa'i wad dharra'i la'allahum yatadarra'un. Allah ce haƙiƙa mun aika wa al'ummomi daban-daban gabaninka annabawa, fa akhadnahum bil ba'sa, sai muka kama su da yunwa da cuta, la'allahum yatadarra'un, domin su kaskantar da kai ga Allah. Wama arsalna fi qaryatin min nabiyyin illa akhadna ahlaha bil ba'sa'i wad dharra' la'allahum yadarra'un. Allah ce babu wani manzo da muka aika a cikin wata alƙarya face mun kama ahalin wannan alƙaryar da cuta da buƙata da cuta, la'allahum yatadarra'un, domin la'allahum yadarra'un, domin su nuna wato tsananin buƙatar su kaskantar da kai ga Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka tadarru'i, nuna kaskantar da kai da nuna tsananin buƙata, wannan Allah ake yi wa, shine Allahu Samad, Shine Allahu Samad, Allah wanda ake nufarsa da bukatu. To idan mutum ya riƙa ƙoƙarin yaya zai yi saboda matsayinsa ya sa mutane su ji bukatarsa, su ma su zo su kaskantar masa da kai, to anan yana kokawa ne da haƙƙin Allah subhanahu wataala. Yayin da mutum zai ji cewa shi yanzu sama da kowa yake, nuna musu isa, ya nuna musu girmansa, to anan yana ja da Ubangiji ne a sifofinsa. Hadisi ya tabbata, hadisin Abu Huraira wanda al-Imam Ahmad da Abu Dawud da Ibn Majah suka ruwaito, kyakkyawar salsala. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah yana cewa: "Al-kibriya uridai, al-kibriya uridai, wal azamatu izari, faman naza'ani wahidan minhuma adkhaltuhu jahannam." Annabi ya ce al-kibriya, nuna isa, wannan mayafina ne. Allah ya ce nuna isa mayafina ne, sannan nuna girma wannan kwarjalle na ne. Wanda duk zai ja da ni akan ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa biyu, zan shigar da shi jahannama. Kowane ɗan adam yana son ya samu ɗaukaka, to amma wace ɗaukaka ya kamata ya samu ko ya nema? Ba ɗaukakar da za ta haifar masa da girman kai ba, da nuna isa, da nuna shi yana sama da kowa, da nuna kowa dole ya buƙata a gunsa. Ba irin wannan ɗaukakar ya kamata ya nema ba. Ɗaukakar da ya kamata ya gasa da mutane wajen nemanta ta ce ɗaukakar da za ta samu masa yardar Allah, da za ta sa masa kusanci da Allah subhanahu wata'ala, ɗaukakar da za ta cire masa san dukkan wani girma na nan duniya. Ba ɗaukakar da za ta ja masa fushin Allah ba, ta ja masa uƙubar Allah, ta ja a gurin Allah subhanahu wata'ala ya zama ba kowa ba, ya zama banzan banza. Ba irin wannan ɗaukaka ba, ba ɗaukakar da za ta sa masa girman kai ba da nuna isa, ɗaukakar da za ta ƙara kusanta shi da Allah. A nan ne ake son ya yi gasa wajen nemanta. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. To daga cikin hanyoyin neman ɗaukaka wanda kuma suka tafi muni shine amfani da addini wajen neman ɗaukaka. Wannan ya fi muni akan wanda zai yi amfani da dukiya wajen neman ɗaukaka, ko wanda zai yi amfani da shugabanci da matsayi wajen neman ɗaukaka. Babu shakka yana da muni, amma abin da ya fi muni shine amfani da al'amuran addini wajen neman ɗaukaka da neman suna. Wannan ya fi muni, wannan ya fi muni. Mutumin da zai yi amfani da iliminsa da Allah subhanahu wata'ala ya bashi, wanda ya kamata ya sa wa mutane tsoron Allah, sai amfani da shi wajen ya samu ɗaukaka da shuhura da suna cikin jama'a, ko ya amfani da addininsa, bautarsa da yake wa Allah, aikinsa da yake na ƙwarai, ya yi ƙoƙarin bayyana shi ga mutane don ya samu ɗaukaka a wajensu. Wannan ya fi muni, ya fi muni. Wannan shine abin da Ibn Rajab yake cewa: fa hadha afhashu min al-awwal wa aqbahu wa ashaddu su'an wa ashaddu fasadan wa khatara. Wannan ya fi muni, ya fi tsananin haɗari, ya fi tsananin barna. Mutum ya yi amfani da ilimin da Allah subhanahu wata'ala, da dukiyar da Allah subhanahu wata'ala ya bashi wajen ya nemi wata ɗaukaka a gurin mutane, ko ya amfani da ilimin da Allah subhanahu wata'ala ya bashi don ya samu dukiya, ya tara dukiya amma ta hanyar iliminsa, don ya samu ilimi, don ya samu dukiya ya yi ilimin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cikin hadisin da Imam Ahmad da Abu Dawud da Ibn Majah da Ibn Hibban suka rawaito shi, hadisin Abu Huraira, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa: man ta'allama ilman mimma yubtagha bihi wajhu Allah la yata'allamuhu illa liyusiba bihi 'arada ad-dunya lam yajid 'arfa al-janna yawm al-qiyamah. Wanda duk zai nemi ilimin da ake neman yardar Allah da shi, shine ilimin sanin Allah da sanin bautar Allah, Ya nemi sanin Allah da sanin bautar Allah da sanin hukunce-hukuncen shari'a ba don komai ba sai don ya samu abin duniya da wannan. Ilimi ne da ake neman lahira da shi, ilimin da ake cin kasuwar lahira da shi, amma shi ya neme shi don ya ci kasuwar duniya da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lam yajid arfal janna, ba zai shaƙi ƙanshin aljanna ba, ba zai shaƙi ƙanshin aljanna ba ranar algobe kiyama. Domin a nan duniya akwai aljanna da masoya Allah suke rayuwa a cikinta, aljanna sanin Allah subhanahu wata'ala da samun ɗeba kewa da munajatinsa, da samun ɗeba kewa da kusanci da Ubangiji subhanahu wata'ala, da shauƙi wajen haɗuwa da Allah subhanahu wata'ala da tsoronsa, da aiki da ilimin da Allah subhanahu wata'ala ya ba wa mutum. Duk mutumin da ya samu ilimi mai amfani sannan ya ja shi zuwa ga wannan, to babu shakka ya shiga aljannar duniya ta nan duniya, wanda daga nan zai shaƙi aljannar lahira. Wanda kuma ya kasa samun wannan, to wannan ya rasa shaƙar aljannar duniya, aljannar lahira kenan. Saboda haka ya zanto a lahira mafi cikin mafi tsananin azaba shine wanda Allah ya bashi ilimi na sanin Allah amma bai amfane shi ba. Wannan ya fi kowa nadama ranar gobe kiyama, saboda Allah subhanahu wata'ala ya bashi wani tsani wanda da shi zai samu lahira, amma ya yi bari da wannan tsanin, ya jefar da shi, ya musanya shi da wani abu kaskantacce, kamar mutumin da zaka bashi gwalagwalai masu tsada amma ya je ya musanya su da kashin jaki ko kashin doki. Ka san babu wanda ya fi wannan asara da rashin sanin ciwon kai. To haka nan wanda Allah ya bashi sanin Allah da sanin shari'ar Allah, amma ya musanya ta da wani abu na jin daɗin duniya, ya ƙi aiki da ilimin, ya take saboda ya samu wannan, to babu shakka wannan ya tafka asara. Haka nan wanda zai yi amfani da kyawawan ayyukan da yake yi ko gudun duniya da yake nunawa, amma don ya samu wata ɗaukaka ko wani matsayi cikin mutane, wannan shi ma ya yi asara, ya taɓe. Mutumin da zai riƙa ayyuka kyawawa, zai riƙa nuna gudun duniya, amma don ya ja hankalin mutane zuwa gare shi, ya nuna wa mutane yana da ilimi fiye da na kowa, ko yana da gudun duniya, ko yana da tsoron Allah, ko yana ayyukan ƙwarai fiye da sauran mutane, ba don komai ba don ya ja hankalin mutane kuma ya samu ɗaukaka a wajensu. Wannan makomashi wuta ce, domin buƙatarsa shine nuna isa da nuna wa mutane girman kai. Girman kai kuwa ko a karan kansa, ko ba ka yi amfani da ilimi ko ka yi amfani da kyawawan ayyuka ba wajen girman kan, haka nan shi karan kansa girman kan haramun ne. To ballantana mutum ya yi amfani da wani abin da ake neman lahira da shi, ya yi amfani da shi don ya nuna girmansa da matsayinsa a cikin mutane. Babu shakka wannan ya fi muni sama da wanda zai yi amfani da wani abu na duniya ba na lahira ba. A cikin sunan na Tirmidhi, Jami'u Tirmidhi, hadisin Ka'ab ibn Malik, manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa man talaba al-ilma li yumari bihi as-sufaha aw yujari bihi al-ulama aw yasrifa wujuha an-nas ilayhi adkhalahu Allahu an-nar. Wanda duk zai nemi ilimi dan kawai ya riƙa jayayya da jahilai da shi, ko ya riƙa nuna kafada da kafada da malamai da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko kuma ya ja hankalin mutane kawai zuwa gare shi, wanda ita ce manufarsa ta neman ilimi. Annabi ya ce adkhalahu Allahu an-nar, wannan Allah zai shigar da shi wuta. Mutumin da zai nemi ilimi, buƙatar sai yayi ilimin da in an zauna majalisa aka kafa jayayya shi yayi rinjaye. Don haka duk inda zai zauna cikin marasa ilimi, ƙoƙarinsa a yi a fito da wata matsala ya yi rinjaye a kansu, ko kuma a'a ya shiga cikin malamai ya yi kafaɗa da kafaɗa da su, Ko kuma a'a, ya ja hankalin mutane zuwa gare shi. Wannan ita ce manufarsa da ta sa ya nemi ilimin. Annabi ya ce adkhalahu Allahu an-nar. Wannan hadisi Ibnu Majah ya fitar da shi ta hadisin Abdullahi dan Umar da kuma hadisin Huzaifa. A cikin lafazin sa yana ce fa huwa fin nar, wanda yana wuta. Ibnu Majah da Ibnu Hibban sun fitar da hadisin Jabir dan Abdullahi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la ta'allamu al-ilma litubahu bihi al-ulama wala litumaru bihi as-sufaha wala litukhayyaru bihi al-majalis, faman fa'ala dhalika fannar an-nar. Kada ku nemi ilimi, ilimin shari'a, ilimin sanin Allah, sanin manzansa, sanin hukunce-hukuncen shari'a, ku neme shi kawai don ku nuna wa malamai kuma kuna da ilimi, ko kuma ku yi jayayya da jahilai da shi, ko kuma in an zo majalisa a zaɓa muku gurin da za ku zauna na musamman. Faman fa'ala zalika fannaran nar, wanda duk yayi haka, annabi ya ce to ya lizimci wuta, ya lizimci wuta. To kaga ashe akwai hadari mutumin da zai yi amfani da ilimin da Allah ya bashi domin ya samu wannan matsayi. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim, hadisin Abu Huraira, hadisi ne mashhuri, an sha jinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi mutane uku wanda ya ce da su za a fara shari'a a ranar gobe kiyama, kuma da su za a fara rura wutar jahannama. A cikinsu rajulun ta'allama al-ilma wa 'allamahu wa qara'a al-Qur'an, mutumin da ya yi ilimi, ya koyar, ya karanta alqur'ani, ya karantar. Sai a zo da shi gaban Allah subhanahu wata'ala, Ubangiji ya tuna masa ni'imominsa, ya tabbatar eh lalle Allah ya masa waɗannan ni'imomi. Ya ce fa ma amilta fiha, to me kai da waɗannan ni'imomin da na yi maka? Sai ya ce ya rab, ta'allamtu al-ilma wa 'allamtuhu wa qara'tu fika al-Qur'an, na koyi ilimi kuma na koyar, na karanta alqur'ani saboda kai. Sai Allah ce da shi kazabta, ƙarya kake yi, walakinnaka ta'allamta al-ilma li yuqala alim, ka koyi ilimi dan kawai ka shiga cikin wannan sahu a ce da kai mai ilimi. Wannan ce bukatarka, a ce maka mai ilimi. Ka karantar dan a ce maka makaranci. Ka karanta alqur'ani li yuqala qari, a ce da kai makaranci. Allah ce faqad qila, kuma ai an faɗa ko shikenan. Thumma umira bihi fasuhiba ala wajhihi, Allah ce a ja shi akan fuskarsa hatta ulqiya fi nar, a je a jefa shi wuta. Aka faɗi wanda zai riƙa kashe dukiyarsa amma dan a ce da shi mai kyauta, mai bayarwa, mai taimako, amma ba dan Allah ba. Ko wanda zai shiga jihadi a yi ta fafatawa da shi har a kashe shi wajen ɗaukar kalmar Allah, amma ba don wani abu ba, da ce da shi sadauki, jarumi. Kuma aka faɗa dukkaninsu, Allah ce a ja su a kai su wuta. Al-Hasan al-Basri yana cewa la yakunu hazzu ahadikum min al-ilmi an yuqala alim, kai ya zama rabon ɗayan ku daga cikin ilimi shine a riƙa ce masa malami. Wannan shine rabansa. Yana daga cikin alamomin irin wannan da kuma irin mummunan tasiri da yake yi shine kaga irin karambani wajen fatawa. Irin masu waɗannan za ka same suna da karambani, da ya ɗan fara karatu bai je ko ina ba, shi kenan sai ya shimfiɗa a kawo fatawa, kuma babu fatawar da za a kawo ba da ansarta. Jari'un alal fatwa. In ka tambaye shi waɗanne maganganu ne malamai suke da shi akan wannan mas'alar, bai sani ba. Kawai da ka tambaye shi ce ni dai ina ganin, ni dai a ra'ayina, a fahimta ta, a haka zai maka fatawa. Akwai da yawa waɗanda suke neman ilimin addini saboda kawai su zama 'yan fatawa. Mutum ne bai yi karatu ba, ko kuma ya fara bai je ko ina ba, amma da an jeho matsalar addini sai kaga yana da ra'ayi, ni a ra'ayina ai ya kamata ya zama kaza ne. Amma in ka tambaye shi menene maganganun malamai akan matsalar, bai sani ba. Sufyan ibn Uyayna yana cewa ya ji Ayyub ibn Abi Tamimah as-Sakhtiyani, wani tabi'i ne, yake cewa ajsarun nasi 'ala al-futya aqalluhum ilman bi ikhtilaf al-ulama, wanda yafi kowa garaje da karambani wajen fatawa shine wanda yake da ƙarancin sanin maganganun malamai.
Za ka ga mutum ya karanta mas'ala a Google ko irin 'yar walƙiyar nan da ake turawa ta WhatsApp, a nan zai karanta ta, amma sai ka ga yana fatawa, sai gashi yana fatawa, bai san komai ba dangane da maganganun malamai akan wannan matsalar, amma kuma mai fatawa ne akan ta. Sai yake cewa amsakun nasi anil futiya a'lamuhum bi ikhtilaf ulama, wanda yafi kowa kame kansa ya ƙi yadda ya yi fatawa, wanda yafi sanin irin maganganun malamai. Akwai wanda ya karanta mas'ala shafi 3 a wani littafi, shafi 3, duk ya tashi hankalin ƙasar nan, aka yi ta saɓani, aka yi ta rigingimu a kanta. Shafi 3 ya karanta, tare da cewa matsalar nan akwai littattafai a kai, akwai maganganu shafuffuka da yawa, amma shi wannan shafi 3 duk ya tashi hankalin mutane. Ana ta rigima, a kai shi nan, a kai shi can, a zauna da shi nan, a zauna da shi nan, saboda bai san zurfin abin ba. Inda ya san zurfin abin ba zai garaje ba. Abdurrahman ibn Abi Laila yake cewa adraktu 20 wa mi'atan min ashabi Rasulillah. Abdurrahman ibn Abi Laila mutumin Kufa ne, yake cewa na riski sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam kusan 120 suna zama a masallaci, amma fama kana minhum muhaddithun illa wadda anna akahu kafa. Babu ɗaya daga cikinsu mai ilimin hadisi face yana son ya ga cewa ɗan uwansa ne ya riƙe wannan matsayin ba shi ba. Wala muftin illa wadda anna akahu kafa, ko mai fatawa face yana son a ce ɗan uwansa ne ya fatawar ba shi ba. Haka Abdullahi ɗan Mas'ud yake faɗa. Maganganun malamai akan wannan yana da yawa. Yana daga cikin irin wannan neman shuhura, neman shuhura da ilimi ko neman shuhura da ibada, neman a sanka da ibadar da kake yi, a sanka da kyawawan ayyukan da kake yi. Wannan yana daga cikin neman matsayi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya fi barna ga addinin mutum fiye da barnar kirkici biyu a cikin garken dabbobi. Shi yasa zaka ga da yawa daga cikin magabata ba sa son shuhura, ba sa son a san su, ba sa son a san su. Irin su Ayyub ibn Abi Tamimah as-Sakhtiyani, irin su Ibrahim an-Nakhai, Ibrahim ibn Yazid an-Nakhai, irin su Sufyan ath-Thawri, irin su Imam Ahmad. Haka nan a cikin masu bautar Allah irin su Fudail ibn Iyad, irin su Dawud ibn Nusair at-Ta'i al-Kufi, da sauran waɗanda suka shahara da gudun duniya, amma ba sa san a san abin da suke ciki na bautar Allah. Har ma wani lokaci in suka shiga mutane ƙoƙari suke yi su soki lamarin kansu, su soki kansu don kada ma a riƙa yaba musu, su riƙa nuna wa mutane su gajiyayyu ne, masu kasa ne, masu laifuffuka ne. Na tuna wa baitin Qahtani, abin da Nuniyatul Qahtaniya, wallahi law alimu qabiha sarirati la abas salama alayya man yalqani. Wannan duk yana daga cikin shi da sun san irin mummunan asiri na, wato sirri na, da wanda ma ya gani ba zai mun sallama ba. Malami ne na Allah, amma ƙoƙari yake nuna mutane shi fa ba fa wani mutumin kirki ba ne a ɓoye, ko da kun gani a zahiri haka, ni fa a ɓoye ba na kirki ba ne. Ibrahim ibn Adham yake cewa ma sadaqa Allah abdun ahabba shuhra, dukkan wani bawa da zai so shahara to ba zai yi wa Allah gaskiya ba. Haka nan Abu Ayyub ibn Abi Tamimah as-Sakhtiyani yake faɗa ma sadaqa abdun qat fa ahabba shuhra, ba bawan da zai lizimci gaskiya kuma ka gan shi yana son shuhura. Bishr ibn al-Harith al-Hafi yake cewa mattaqallaha man ahabba shuhra, duk mutumin da yake son shahara, shuhura, to da wuya ka same shi bai kiyaye dokar Allah. Yana cewa la yajidu halawata al-akhirati rajulun yuhibbu an ya'rifahu an-nas, ba zai taɓa samun ɗanɗanon lahira ba mutumin da yake son mutane su san shi.
Abdullahi ibn al-Mubarak yake cewa Sufyan al-Thawri yana cewa da ni: "Iyyaka wash-shuhra, fama ataitu ahadan illa wa qad naha 'an ash-shuhra." Ce ka guji neman asanka. Yace ba wani wanda na taɓa zuwa gunsa cikin malamai na face ya ja mun kunne akan wannan. Sun kasance wani lokaci in suka sauka gari suka ga an fara sanin su, to sai su canza gari, gudun kada wani abu ya shiga zuciyarsu ya bata musu rayuwarsu tsakaninsu da Allah. Dawud Ta'i, Dawud ibn Nusayr Ta'i malami ne kafaffe a ilimi, sannan mutum ne mai tsoron Allah, mai gudun duniya, mai yawan ibada. Wata rana wani mutum ya kawo masa ziyara, ya ce: "Mai ka zo yi?" Ya ce: "Ziyartar ka na zo yi," saboda yana ya ji labarin saka shiga shiga shi, na zo maka ziyara. Ya ce: "To kai dai ka yi aikin alkhairi tunda ka yi zo ziyara dan Allah." Ya ce: "Amma ni ka sa ni da me zan je in haɗu da Allah gobe kuma? Idan Allah ya ce da ni, kai wane ne har ake kawo maka ziyara? Kai wane ne da har ake kawo maka ziyara? Amin al-ubbadi, amin az-zuhadi anta? Kai din kana cikin masu gudun duniyan ne?" La wallahi. Ya ce: "Wallahi a'a." Ya ce: "Amin al-ubbadi anta? Kai din kana cikin masu bautar Allah ne har ake kawo maka ziyara?" Ce: "La wallahi." Amin as-salihin anta? Kana cikin mutanen kirki ne? Ce: "La wallahi." Yayi ta faɗar ayyuka da ɗabi'u masu kyau, kai kana cikin kaza, kai kana cikin kaza. Saboda haka yayi ta yi zargin kansa, ya ce: "Kai ka aikata alheri, amma ni in na je gaban Allah ya tambaye ni, kai a me har ake tattaki kawai don a zo a ziyarce ka? Kai a me zan cewa Allah?" Sai yake cewa: "Ya Dawud, kunta fi shabibati fasiqan, falamma shibta sirta mura'iyan, wal mura'i asharru min al fasiq." Yace kana matashinka fasiki ne kai, yanzu ka zama babba, ka fara tsufa, kuma ka fara riya. Ai gara ma fasikin da kake can a da da yanzu da ka zama mai riya. Al-Hasan al-Basri yake cewa na riski wasu mutane, yana nufin sahabbai. Al-Hasan al-Basri ya riski sahabbai sun kai 300, kuma ɗaya ne daga cikin manyan malaman tabi'ai waɗanda Allah ya ba su ilimi fanni-fanni. In ya zauna majalisa, dukkan fannin da ya ɗauko yana magana a kansa, sai ka zaci cewa ba abin da ya iya masa. Shi yasa a majalisarsa babu irin kalar mutanen da babu. Akwai masu neman hadisi, akwai masu neman fiqhu, akwai masu neman tafsiri, akwai masu neman zuhudu. Dukkan wani abin da kake so, in ka zauna majalisin Hassan al-Basri zaka same shi. Yake cewa na riske mutane, yana nufin sahabbai, in kana ar-rajulu la yajlisu ma'a al-qaumi yarawna annahu ayyun wama bihi ay, innahu la faqihun muslim. Yace na zauna da wasu mutane, ɗayan su zai zauna cikin majalisa yayi shiru har a riƙa zaton cewa wani gabo ne ma bai iya magana ba. Ce wallahi kuma cikakken malami ne musulmi, ba a zarbabi, ba zaƙewa, ba ni na iya. Abubakar ibn Ayyash rahimahullah yake cewa mafi kusancin amfanin shiru shine kuɓuta, za ka kuɓutar da kanka. Ce mafi bala'in da yake cikin wato magana shine bayyana kanka, a san ka, a san kai wane ne. Wa kafa biha baliya, ce wannan kuma ya ishe ka bala'i. Al-A'mash yake cewa wata rana Huzaifa ibn al-Yaman, sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, sahibu sirri Rasulillah, ana sallah sai kuka ya zo masa. Ana sallah sai kuka ya zo masa. Ana gama sallah sai waiwaya daga wajen na bayansa, ya ce: "Ka san abin da na faru da ni, kada ka kuskura ka gaya wani, ka kuskura wani ya sani." Al-A'mash yake cewa wata rana na je wajen Ibrahim ibn Yazid an-Nakhai, cikin almajiran Abdullahi dan Mas'ud ne, wanda da su ne garin Kufa ya rayu da ilimi a zamaninsu. Ce na je na same shi yana karanta Ƙur'ani, ya buɗe Ƙur'ani yana karatu, sai ga wani mutum yana neman izinin ya shigo.
Yana jin motsin shigowarsa kawai sai sauri ya rufe alƙur'anin, ya ce kada mutumin nan ya shigo ya ɗauka koyaushe cikin ƙwami nake da karatun alƙur'ani. Ya je yana Amr ibn Qais al-Mula'i, Amr ibn Qais al-Mula'i ɗaya daga cikin manyan malaman hadisi, sai dai shekara 20 yana azumi ko iyalansa ba su sani ba. Azumin nafila shekara 20 yana azumin nafila, iyalansa ma ba su sani ba. In ya tashi zai tafi kasuwa sai ya ce a bani abin karin kumallo na, a bani breakfast ɗina, sai ya karɓa akan cewa ba azumi ya tashi da shi ba. Sai ya karɓa abin karin kumallonsa, in ya fita ya ga wani bawan Allah sai ba shi sadaka, sai ya tafi, ba zai dawo ba sai bayan magarba. Kaga bai tashi an gan shi yana azumi ba kuma sha ruwa a gida ba. Saboda haka ya dinga yi shekara 20 ba a gano shi ba. Ya kasance idan yana zaune da mutane wani abu na tsoron Allah ya kama shi wanda zai sa shi zubar da hawaye, sai ya juya kansa ya kalli bango, yana irin atishawa yana cewa kai wannan mura, wannan mura. Alhalin idansa ne yake fitar da kwalla. Ya tuna tsayuwarsa gaban Allah, ya tuna ranar lahira, ya tuna kabari, amma baya so a gane cewa wannan kukan da yake yi na tsoron Allah sai ce mura ce. Hammad ibn Zaid yake cewa Ayyuba Sakhtiyani ce wani lokaci zai ba da hadisi fata'khudhuhu ar-riqqa fayaltafitu, sai irin tsoron Allah ya kama shi, yana karanta hadisi, ya karanta wani hadisi tsoron Allah ya kama shi, sai ya juya sai na ce ma ashadda zukam, ma ashadda zukam, mura ta yi tsanani, mura ta yi tsanani. Muhammad ibn Wasi' ɗaya daga cikin manyan masu bautar Allah yake cewa ya ga cikinsu wanda zai wato wanda ya yi kuka na tsoron Allah tsawon shekara 20, matarsa ma ba ta sani ba, matarsa da suke tare da shi kullum. Yake cewa adraktu rijalan, na riski wasu mutane, kana ar-rajul yakunu ma'a imra'atihi, yakunu ra'suhu ma'a ra'si imra'atihi. Na riski wasu mutane da zai kwantawa da matarsa akan gado ɗaya, kan fulo ɗaya, ala wisadatin wahida, idansa yana fitar da hawaye saboda tunanin lahira da tsoron Allah, amma matarsa bata san me yake ciki ba. Ina masu selfie, ina ahlus selfie? Mutum ya shiga ya tafi umara, tun daga shiga kai tun daga iyafar ya fara selfie. Jama'a a samu addu'a, ga mu nan za mu je umara. Ya sauka ya sa ihrami ya yi selfie, jama'a ga mu mun sauka lafiya, a samu addu'a. Ya je gaban Ka'aba ya juya mata baya, an ɗauke shi hoto, jama'a a samu addu'a, gashi mun sauke umara. Duk wani motsi da ya yi don Allah sai ya gaya wa mutane, kuma ya buga hotonsa don ma yana karatun ƙur'ani. Ka ga mutum mai ilimi, ɗalibin ilimi, mai da'awa, ya je masallacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ya buɗe alƙur'ani, ya tsaya, ya ba wani kawai an ɗauke shi hoto, gashi yana karatun alƙur'ani a masallacin manzon Allah. Wa yake gayawa? A tu'allimuna Allah bidinikum? Allah kuke gaya wa addinin ku? Dan wa kake yi? Ka ji rayuwar waɗannan bayan Allah da wannan suka samu matsayi a gurin Allah subhanahu wata'ala. Wata baiwar Rabi ibn Khusaym rahimahullah take cewa kana amalur Rabi ibn Khusaym kulluhu sirran, aikinsa gaba ɗaya a sirri yake yinsa. Kana yaji'ur rajul, mutum zai zo ya same shi ya buɗe alƙur'ani yana karantawa, da ya gan shi sai ya sauri ya rufe shi da rigarsa don kada ya ga abin da yake yi, wannan ya taɓa abin nan ɗinsa. Uwaisul Qarni, bawan Allah nan waliyi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya gan shi ya ce ya nema masa gafara. Ya kasance duk garin da ya je aka gane shi sai bar garin. Ka ɗauka ɗaya ne daga cikin mu yau, ai shi kenan daula ta samu. Daga gari gari za a riƙa zuwa, shehi ya zo. Kai Yana daga cikin irin ƙoƙarin kasu bayyana kansu, ko neman addu'a ba sa yadda ana nema a wajensu. Ce kai man addu'a, sai ce to aminni ana, ni zan maka addu'ar. Irin su Umar ibn Khattab, irin su Huzaifa ibn al-Yaman, sun kasance duk wanda ya zo nema a ce ni din ne mai maka addu'ar. Haka na Ibrahim an-Nakhai, shi ma baya san a zo a ce ya addu'a. Wani mutum ya zo gurin Imam Ahmad yake cewa kai min addu'a, ya ce to in muka yi addu'a, muka yi maka addu'a, mu kuma zai mana, mu kuma zai mana. To wannan neman ɗaukaka da neman matsayi, ko dai mutum ya nemi matsayi da ɗaukaka da dukiyarsa ko da matsayinsa da dukiyarsa ko da iliminsa ko da aikinsa, wata cuta ce wacce take ɓata wa mutum addininsa, take ɓata wa mutum addininsa, sawa'un malami ne ko mai bautar Allah ne. Kuma maganin wannan shine na farko mutum ya riƙa duba ƙarshen, mummunan ƙarshen wannan al'amarin, mummunan ƙarshensa. Duk wani laifi daga cikin hanyar barinsa shine ka riƙa tunanin su'ul aqiba, mummunan ƙarshen wannan al'amarin da zai kai ka gare shi, zai sa ka ji ka guji abin, ka kyamace shi. Sannan mutum ya riƙa duba uƙubar da Allah yake wa azzalumai maƙaryata da waɗanda suka riƙa jiha da Allah cikin kibriya insa, nuna isarsa da azamarsa, irin ƙarshensa yadda yake kasancewa. Imam Ahmad ya ruwaito da Tirmidhi da Al-Baghawi a Sharh Sunna, hadisin Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhu, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa yuhsharu al-mutakabbiruna yawm al-qiyamati amsal adh-dharr fi suwar ar-rijal yaghshahum adh-dhullu min kulli makan yusaquna ila sijnin fi jahannam yuqalu lahu bulas ta'aluhum narul anyar yusqawna min usarati ahli an-nar tinat al-khabal. Annabi ya ce za a tare masu nuna isa da tinƙaho da taƙamara na gobe kiyama, a tara su, Ubangiji ya bayar da su kamar 'ya'yan tururuwai, ba kamar tururuwa ba, 'ya'yanta, ka amsalin zar, amma a cikin kamanni na mazaje. Yaghshahum dhul, kaskanci yana lulluɓe su ta ko'ina, sannan a ja su zuwa ga wani kurkuku a cikin jahannama, ana ce da wannan kurkukun Bolas. Taluhum narul anyar, wanda wuta ce za ta riƙa rufe su, sannan a shayar da su daga mugunyar 'yan wuta. A nan sun nuna isa, a can kuma sai Allah ya ƙasƙanta su, ya ƙasƙanta su, ya zanto ana tattake su, sannan kuma abin shan su ya kasance mugunyar 'yan wuta ce. Mutum ya tuna wannan, sannan bawa ya tuna sakamakon waɗanda za su ƙasƙantar da kansu don Allah a nan duniya, sakamakon da za su samu a lahira na ɗaukaka da Ubangiji zai ba su. Sannan Ubangiji Subhanahu wata'ala yakan sawa mutanen da duk suka bar jin wannan abin a ransu na neman girma da ɗaukaka da wannan, sai Ubangiji kuma ya sa musu ɗaukakar a duniyar. Ma tawada'a ahadun lillahi illa rafa'a, sai ya sa musu girma da ɗaukaka, ya sa musu kwarjini a cikin rayuwarsu, ya ba su jin daɗi na rayuwa. Kamar yadda Ibrahim ibn Adham yake cewa law alima al-muluk wa abna'u al-muluk ma nahnu fihi min as-sururi wan na'im idan lajaladuna alayhi walau bis-suyuf. Da sarakuna ko masu mulki da 'ya'yansu sun san ni'imar da muke ciki da farin cikin da muke ciki, to da sun yi rigima akan su ƙwace wannan daga hannunmu, ko da da makami ne. Saboda haka ka nemi Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sitirce ka, ya sa maka sutura irin ta tsoron Allah. Wa libasu taqwa zalika khair. Man kana yuridu al'izza falillahi al'izzatu jami'a. Sufyan ibn Uyayna yana cewa wani mutum yana cewa da shi ahlakani hubbu sharaf, san ɗaukaka San girma ya halaka ni. Wannan shine Hajjaj ibn Arta'a, wani malamin hadisi ne, amma Allah ya sa masa san girma har ya daina zuwa masallaci ma, wai saboda wasu talakawa 'yan dako da masu sai da kayan miya suna gogayya da shi. Saboda haka ya daina zuwa masallaci saboda kai ya takudu da su. To shi ne yake cewa wannan abin ya halaka shi. Shi ne sai ya ce da shi, in ittaqaita Allah sharufta, in dai zaka kiyaye dokar Allah sai ka samu ɗaukaka. Saboda duk sanda zaka kiyaye dokar Ubangiji sai ka samu shaukaka. Ala innama taqwa hiya al-izz wal karam wa hubbuka lid-dunya huwa adh-dhull was-saqam wa laysa ala 'abdin taqiyyin naqisatun idha haqqaqa at-taqwa wa in haka aw hajam. Taqwa ita ce izza, ita ce karamci. San ka da duniya kuma wannan shine kaskanci, ita ce cuta. Wa laysa ala 'abdin, bawa bai da wata tawaya in dai har zai kiyaye dokar Allah, to ba shi da wata tawaya. Idza haqqaqa taqwa wa in haka, koda zai zama tela ne yana dinka wa mutane sutura, ko kuma zai zama wanzami ne na mutane ƙaho. Saboda haka dukkan mutumin da ya sanya iliminsa ko dukiyarsa neman ɗaukaka da suna zai yi, to wannan zai kaskanta a gurin Allah subhanahu wata'ala. Muhammad ibn Sulaiman ya sarki ne a Basra, ya shiga wajen Hammad ibn Salama, ɗaya daga cikin malaman mu na hadisi, ya zauna gabansa sai ce, ya Aba Salama, me yasa duk sanda na kalle ka sai in ji jikina yana bari, wato sai ka riƙa mun kwarjini? Sai ce, li'anna al'alima idza arada bi ilmihi wajha Allah khafahu kullu shay. Saboda mai ilimi in dai zai ji tsoron Allah da iliminsa, komai zai ji tsoronsa. Ce wa in arada an yukaththira bihi kunuza khafa min kulli shay. In kuma duniya dukiya yake so tara da iliminsa, to kuma komai ma sai ya ba shi tsoro. Shi yasa zaka ga manya-manyan malamai ana baka labarin irin haibar da suke da ita. Al-Hasan al-Basri yana da haiba, kafin sa Sayyidina Umar yana da haiba. Abdullahi dan Abbas ya ce so nake in masa tambaya shekara guda cur na kasa yi masa tambaya saboda haibarsa. Al-Hasan al-Basri haka yake da haiba. Khawasu ashabihi, almajiransa na kurkusa za su haɗu su taru a gabansa suna so su yi masa tambaya amma sai su kasa. Za su haɗu akan za su yi masa tambaya amma sai su kasa. Wataƙila su zauna shekara guda sun kasa fito masa da wannan saboda haibarsa. Ayyuba Sakhtiyani yake cewa na zauna a gaban Hassan al-Basri shekara 4 ina son yi masa wata tambaya amma haibarsa ta hana ni yi masa. Malik ibn Anas haka yake da Malik ibn Anas Imamu Darul Hijra haka yake da wannan haibar kwarjinin Allah ya sa masa. Har ma wani yana masa kirari yana cewa yad'u al-jawaba wala yuraja'u haibatan was-sa'iluna nawakisul azqani nurul waqari wa 'izzu sultanit tuqa fa huwa al-mahib wa laysa dha sultani. Ce zai bar magana ba ansatta amma ba wanda ya isa ce ya ansatta ki. Wasa'iluna masu tambayar kuma duk gasu a gabansa sun koyar da kai. Yace saboda nurul waqari, hasken nutsuwa da ke tare da shi, wa izzu sultanin tuqa, da izza ta iko na takawa da Allah ya sa masa. Fa huwa al-mahibu, gashi shine mai cika ido mai kwarjini, wa laysa za sultani, amma baya da shugabanci a hannunsa, baya da wata matsayi a hannunsa. Saboda haka idan Allah subhanahu, idan bawa ya fuskanci Allah da zuciyarsa, sai Allah ya fuskanto da zuciyar bayi zuwa gare shi. Duk sanda bawa ya fuskanci Allah da zuciyarsa, Allah zai fuskanto da zuciyar bayinsa zuwa gare shi. Idan kuma bawa ya fuskanci bayi da zuciyarsa, to sai Allah ya watsa komai nashi ya tarwatsa shi. Innal ladhina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Wanda duk suka yi aiki na, suka yi imani, suka yi aiki na ƙwarai, Allah zai sanya musu soyayyarsa a cikin soyayyarsu a cikin zukatan bayansa. Lokaci yayi, dole mu tsaya anan. Magana tana da faɗi amma lokaci ba zai bar mu ba. Abinda muka faɗa ya isa insha Allah. Abinda muka faɗa ne daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Taka ce ko za ka?
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما.